Alright, ba za a ce da yawa abin da yake faruwa a cikin masana'antar akwai da dama mu'amalar da take faruwa take haifar da hakan, wannan tunanin.
Haka.
Sai ka ga yana zuwa, domin sana'a ce da ta samu gamayyar maza da mata. Kuma kowace irin sana'a ma, ba ma wai harkar fim ba, kowace ce za ka ga cewa in dai har akwai gamayyar maza da mata a cikinta, to sai an samu wannan cece kuce din. Saboda mata da suke zuwa a zo a zauna a je a yi harkar fim, maza su ma su zo a cakuɗa a je a yi harkar fim da wa da shan tuma. In an bi ta ɓarawo a bi ta mabisawo. Wani lokaci zaka ga yanayin yadda ake gabatar da harkokin a cikin wannan lokaci da shauransu akwai rashin tsari.
Haka.
Amma kuma ba duka ne aka taru aka zama ɗaya ba.
To.
Amma wata mahangar sai ga kamar cewa gwamnatin ta zo ne da niyyar gyara, amma kuma gyarar da ta zo da shi ba ma makaɗi da to za a iya ce ta wuce makaɗi da rawa, domin ita industry din ta miƙa wuya, ta ce tun da kun zo da harkar gaya an zo, to a zo a yi gyaran, mun yadda a gyara mu.
ta wuce makaɗi da Shirye take a yi gyaran.
Ai kaman uba ne da 'ya'yansa.
Haka.
Saboda haka ce to ni ga abin da nake da buƙata a gidana, ga abin da nake so, to ku zo mana da tsari. Sai aka ce a'a, ai yanzu ma an ma rufe ma harkar ma gabaki ɗaya ma ba ma yin ta za a yi.
To, bayan kuma al'umma dubun dubata na ci.
Bayan kuma yawa Suna ci. Wani zaka ga gwamnatin na farko dai bata nema musu sana'a ba, bata ba da abin da za a yi replacement na wannan sana'ar ba. Misali in mata ce an dakatar.
Babu musaya.
Kuma akwai masu mata, masu 'ya'ya, wasu da wannan harkar suka dogara. Zaka ga mutum poster kawai zai yi, amma za kar ka yi mamakin irin abin da yake samu, kuma yana da 'ya'ya da jikoki da iyaye da waye da sauransu.
La rayuwar shi ma ta ɗoro akan wannan ne ka cuka.
Kacokan wani zaka ga kawai ma kawai waƙar yake sayarwa ɗaya bayan ɗaya, wani CD plate yake bugawa, wani a'a design yake yi na yadda za abin nan, wani zaka ga a'a lightuna ne kawai nasa ya riƙe ya haskaka guri ne in za a yi shooting, wani zaka ga mai makeup ne, wani zaka ga waye, wani mawaki ne. A ɓangaren mawaka kuma zaka ga composer ne, wani zaka ga makaɗi ne, kiɗa yake zuwa ya zo da shauransu.
Wannan dai shi a tattare a lokacin.
To mutane ne bila adadin, an fi wajen 10,000 ana mu'amala, kowa yana neman ta hanyar da zai biya rayu. An zo an ce lokaci guda an dakatar, kun ce gyara kuka zo, to mun je mun miƙa wuya, mun ce to gashi a gyara mu, mun ba da dama. An ce a'a, ba ma wannan magana ake ba, ku je an dakatar da ku wata 6, ba ka ci, ba ka sha, ba ka da sana'a, ba ka da aikin yi, kana da iyali, kana da abubuwan da za ka yi na rayuwa. Wata 6 wanda sai ka yi wannan sana'a za ka samu abin da za ka rayu, ba za ka je ka yi bara ba, ba za ka je ka yi maula wajen wani ba, ballantana wata zuciyarka ta karye haka yi tunanin ka je ka yi wani abin da ya saba shari'a. Abubuwan suka yi yawa, muka daina samun kuɗi, muka daina duk wani abin da muka yi. Mun je mun kai kuka, mun je mun kai kuka, mun rubuta takarda a ba mu dama mu je mu ga mai girma gwamna, mu gaya masa ga abubuwan da yake damu mu, me ake da buƙata, me an hana mu. Duk hanyar da za mu je mu ga mai girma gwamna an toshe.
Ga lokacin shi kuna ganin bai da masaniya ga waɗannan matakan?
Wallahu alam, ai shi yasa nake gaya maka abin is like kamar siyasa, kamar dai wani abu makamancin haka.
Kawai sai kuka ga mahita gare ku shine
Kawai sai muka ga mafita gare mu, ba mu da wata dama. Kuma magana ta gaskiya, a lokacin majority gabaki ɗaya kuɗin goro aka haɗu aka yi mana, domin akwai waɗanda ya kamata a tsitsince daga cikinmu, waɗanda gaskiya waƙoƙinsu in aka ji su ma ba su ma shafi ɓangaren da ma za a ce an dakatar da ko ina ba, kowa da kowa ba. Domin kusan abin mu in dai ire-iren wayancan waƙoƙi ne da ake tunanin cewa za a tsaftace mu, waƙoƙin mu bai shafi mu, amma a matsayin da muke kishin sana'ar, kuma industry ɗin guda ɗaya ce, kuma kuɗin goro aka yi mana gabaki ɗaya, ba a tantance an ce wasu wane ba, ba a tantance an ce su wane ba. Saboda haka aka ɓata mu, an shiga kafafen yaɗa labarai, an ɓata mu, an ɓata darajar mu, an ɓata mutuncin mu, an nuna ba mu da mutunci, ba mu da kima, ba mu da waye. Duk har ya zamto cewa in ka zo kana wucewa cikin unguwa sai a riƙa nuna ka wancan, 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 ana nuna ka da baki, wancan ɗan fim ne, ai abu kaza, abu kaza kaza. Ka koma ka zama ɗan maula, ka koma ka zama ka rasa inda zaka sa kanka. Ga 'ya'yanka koyo suna zuwa makaranta ma sun daina.
Wannan shine dalilin da ya sa kuka yi waƙar.
abubuwa da waye da shauransu ko ta wani ɓangare.
Haɗakar waƙar ta Hasbunallah.
Saboda haka sai muka zauna, sai muka ce to tunda abin ya zama haka, mun nemi duk yadda za mu yi mu ga mai girma gwamna. Hukumar da aka ce muna ƙarƙashin ta, mun je mun zauna da hukumar, mun kai mata ƙorafi, mun ce mun yadda a gyara mu, a ɗora mu akan abin nan. A'a, tunda gwamnati ce za ta iya cire maƙudan kuɗi ta ce ai ga irin waƙoƙin da muke da buƙata ku yi, ta ba da samfur.
Ta hana kowa fita, ta ce kamfanonin nan duk da suke yin fina-finan nan, ku zo za mu ba ku jarin kaza kaza kaza, ga irin fim ɗin da muke da buƙata ku yi. Ai gwamnati ba ta asara. Kuma ballantana idan aka yi kasuwa za a kai a sayar, in mutane ba su ga irin wancan da kuka hana ba,
Sai su ga irin wanda kuke buƙata.
irin wanda kuke so za su karɓa, tunda a zamani ne ya zo kuma da haka kuma yi ake yi. Suka ce a'a, sai da aka yi wajen wata 6 ko fiye da haka ma, wajen shekara ba aikin da ake yi. Mutane suka shiga cikin wani hali, aka galabaita. Mu da ba mu daga cikin tsarin mu ma abin ya shafe mu. Muka ba mu da to bari mu gaya wa Allah.
Shine kuka yi wannan waƙa.
Muka ce to bari mu gaya wa Allah. Muka ce to tunda abin ya zama haka mu gaya wa Allah. Muka yi wa Allah, muka je muka yi waƙa ta hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To. Wannan tarihin ta kenan. Me ta haifar bayan kun yi ta?
Wannan tarihin. Masha Allah, shine nake kai ka. Bayan mun yi waƙa, tunaninmu mu da muka yi waƙa, mu da muka muna ina jin mun kai mu shida da muka yi waƙa, da ni da Aminu Ala da wani taka lafiya Misbahu M Ahmad, Bashir Ɗan Dago da wane ne ɗayan ne?
Bashir Ɗan Dago.
Ina jin ko mu biyar ne mako? Ina jin mu biyar ne.
Haka.
Muka yi waƙa. Tunaninmu ba wai mai releasing ɗin waƙar ba, a'a, ta zamo wato
Abinda za ku ba kanku haƙuri da shi ko
wata dama wata dama da za ta zame mana wato garkuwa da za a iya ce a ku zo a zauna da ku a ji menene yake damun ku.
To.
Domin irin kalaman da muka nufa yawa nema muke, kuma barazanan mu ta yi.
Wato barazana kuka yi ma gwamnati da waƙar ga lokacin. To.
Domin an neme mu, an je an zauna da mu, muka gaya wa misali da muka yi, muna da hanyar da za mu iya kai ta kai saƙo. Bayan mun yi mun gama, sai muka tura wa ƙanwar matar gwamna, ce ga wata waƙa na mun yi, ni ina da alaƙa da ita, Musbawa yana da alaƙa da ita. Sai muka tura, suna jin waƙan hankalinsu ya tashi. Me dalilin da yasa kuka yi wannan waƙa? Me aka yi muku kaza da kaza? A kaza kaza, a ku zo lokaci kaza muna buƙatar ganin ku. Muka sa rigar mu muka je muka zauna da ita, muka yi bayani. In ke daɗe kin je kin ji mun nemi hanyar da za mu zo mu kawo kukan mu gare ku, an hana.
Ita wa ƙanwar matar gwamna?
Ita ƙanwar matar gwamna ta je ta nuna matan gwamna Halima Shekarau. A to ai bai kamata a yi haka ba, ai ko ai ka ba, ai wannan waƙa ta yi tsauri, waye waye waye. Muke to ai mu Allah muke gaya wa bukatun, muka ce ga halin da muke ciki, muna neman Allah ya ba mu mafita. A ai ka ai kaza, ai kar ku yi, a ai ko ai Shekaru baya gari, amma in Allah ya yarda Shekaru ya dawo. Shi ma kuma akwai wani ɗaya daga cikin cabinet na Malam Ibrahim Shekarau, ana ce mashi makusancin shi Yawa, ana ce mashi Sani Lawan Kofar Mata, shine shugaban alhazai na jihar Kano a wannan lokaci.
Wato makusantan shi a gwamnatance. Haka.
Shi ma da ya ji waƙar ya kirawo muka je muka zauna da shi, shi ma ce a ina ba zai yiwu a fidda wannan waƙa ba, saboda haka kada mu yadda a fidda da wannan waƙa, mu bari idan Malam Ibrahim Shekarau ya dawo zai je zauna da shi, kuma Allah ya da bukatun mu duk za a yi solving da waye da shi. Muka gaya masa gaskiyan al'amari.
Turka shi.
To bayan mun dawo, kasan abu a lokacin mutane suna cikin zafi-zafi, lokaci guda muna yin wannan waƙa, duk ko ina ma aka ɗauka cewa ai ga wata waƙa da muka yi. It's like kamar wannan waƙa ta zama wata garkuwa ce ga ma industry ɗin gabaki ɗaya.
Na'am.
To a studio ɗin da muka je muka yi waƙar cikin dare, sai aka samu labarin cewa ai mun je mun zauna da Halima Shekarau, mun je mun zauna da Sani Lawan Kofar Mata, saboda haka sun ba mu maƙudan kuɗaɗe, saboda haka ba ma za mu fitar da waƙar ba. Wallahi a ranar da muka yi waƙar, bayan mun je mun zauna mun gama komai da komai, kawai washe gari ni tashi ne kawai na ji waƙa a gari ta cika ko ina. Ashe wata studio ɗin aka je aka cire, yaya aka yi, yaya aka yi, yaya aka yi, Allahu alam, ba zan iya ce maka ga yadda aka yi waƙar ta fita ba.
Kawai tashi kuka yi waƙa
Tashi muka yi kawai an kai ta wajen yan downloading, lokaci guda aka dinga masu dubbing ɗinta, kawai aka dinga yaɗawa waƙa, lokaci guda ta baza ko ina.
Turƙa shi.
To kaga anan abu biyu ne. Na farko, Halima Shekarau dole ta je ranta ya ɓaci, saboda mun zauna da ita.
Haka.
Kuma ta ce za a dubi abin nan. Kawai tunaninta ai mun ƙi mu saurare ta, kawai mun ƙi yadda ma da maganar da ta yi mana, saboda haka kawai bari ta ɗauki mataki. Shi ma Sani Lawan Ƙofar Mata ya ce ya za mu yi haka bayan mun zo mun zauna da shi, muka rasa hanyar da za mu bi domin mu je mu gaya musu cewa waƙan nan ba ta hannun mu ta fita ba.
Sabotaging ɗinmu aka yi, mutane ne suka je suka shiga studio aka cire waƙar kawai da abokan
An muku riga malam masallaci.
Duk abin da muka faɗa aka ƙi yarda da mu. Saboda haka kawai aka ce ai tunda abin ya zama haka, gwamnati kawai shikenan, mun ɗaura ɗamara da mu da gwamnati, duk abin da gwamnati Mun ja daga.
Kun ja daga.
Gwamnati za ta iya mana komai da komai. Ita ma ta ce ta zara hannu kuma ta ba da umarni wa hukumar tace fina-finai duk hukuncin da ya kamata a yi mana, a yi mana.
A wancan lokacin.
A wancan lokaci. Shine dalilin da yasa aka kama Aminu Dilladan Abubakar, aka kama Bashir Dandago, aka kama Taka Lafiya. Shi Taka Lafiya ba shi aka kama ba, sai aka je aka kama abokinsa a matsayin ana tunanin ko shi ne. To amma da ni da Musbahu da wane ne, Allah bai ba su sa'a dai mun shiga hannu ba.
To kun ɗaya wasu dabaru ne?
Ba wani dabara. Ba wani dabara. Na farko, ita kanta gwamnatin tunaninta akan Aminu Dilladan Abubakar ne, saboda suna gani kamar shi ya rubuta waƙar. Waƙar kuma a take a lokacin muka rubuta ta.
Ba mutum ɗaya ne ya rubuta.
Ba mutum ɗaya ne ya rubuta. Duk wanda ka ji ya yi baitinsa, kowa baitinsa ya rubuta.
Haka. Kila salo suka diba irin yayi kama da irin nashi
Salo yawa yawa irin nashi, ana gani kamar cewa ai shi ya rubuta waƙar ma gabaki ɗaya, ya yi coordinating ɗin mutane aka zo aka yi.
Haka dai su sai da ta kai su a gidan kaso.
Yawa. To saboda haka wannan zafin abun, shi Aminu sai da abun ya kai shi har gidan yari. Kuma a lokacin da za a kama Aminu Dilladan abun, muna tare da shi, mun yi azumi, za mu tafi gida, mun je osis za mu dan sai wasu abubuwan da za mu tafi gida, sai suka yi arresting ɗinmu a wajen. Lokacin a motarsa muka tafi, muna tare da shi, sai suka zo masa da arrest warrant cewa ai sun zo za su takardar kamu.
Wato, takardar kamu. Haka.
Cewa ai sun zo za su tafi da shi da waya da shauransu. Ni kuma a lokacin sai na dage na ce akan me za a tafi da shi? Ce idan waƙa ce ai ba shi kaɗai ba, ni ma ina daga cikin waƙa, saboda haka sai dai a tattara mu gabaki ɗaya a tafi da mu. In kulle mu ne, in ma dan da tsanamin mu za a yi, ko ma me za a yi mana, sai dai a tafi da mu gabaki ɗaya.
A gudu tare dai a tsira tare.
A gudu tare. Shi kuma insisted ɗin da ya yi shine ga motarsa, in aka ce an tafi da ni, an tafi da waye, waye zai tafi da motarsa? Saboda haka ya ce to shi kuma in dai hannu ma sai an tafi da ni, ba inda za shi, sai dai a kashe shi a wannan waje. Da na ga dai abin da yana nema ya zama abin da na ce to na yadda, na yadda, ni zan tafi da motar, kuma insha Allahu yau ba za ka kwana a prison ba, ba za ka kwana a police station ba. Haka muka yi duk wani abin da muka yi cikin wani lokaci, da kama Aminu da sake Aminu, ina jin gabaki ɗaya ba a fi minti 30 ba. Domin sun kama mu ranar Juma'a, sun kama shi ranar Juma'a, tunaninsu su je su kulle shi ranar Litinin, sannan a kai shi prison Ko kotu.
Har zuwa ranar Litinin. ko kotu. Haka.
Saboda haka abin da muka yi shine muka bubbuga waya duk inda ya kamata a yi, aka yi, aka ce to gaskiya shi DPO ma ya ce shi wannan case ɗin ya fi ƙarfinsa, saboda haka kawai shi a sake Aminu da baya da sharansu. Amma alƙawarin da muka yi shine ranar Litinin za mu kai kanmu kotu. Kuma haka aka yi.
Sai kuka samu kamar beli kenan a wancan
Ba ma beli ba ne ma, sake mu aka yi, muka kama hanya muka yi tafiyan mu.
Pre-discharge.
Eh.
To.
Sake mu aka yi, muka tafi, muka dawo gida, ko ya kwanta a gidan shi ya bacci. Ranar Litinin da Allah ya kai mu ranar Litinin da safe muka shirya muka kama hanya muka tafi kotu. Muna zuwa kotu da aka zo aka gabatar da ƙara da shauran abubuwa da ya kamata da shauransu. Dama is like kamar abin an yi shi ne intentionally.
Tsare kuke zargi.
A tsare kawai aka yi saboda dai tunaninsu kawai in ba Aminu Ala aka kama shi ba ya zamo kamar izina.
To. Ya dawo, ka dawo kan wancan magana ta tauna tsakuwa kenan.
Yawa.
Don aya ta ji tsoro.
Yawa.
Sai kuka ba da dama ku kuma ba tare da su ba.
Yawa, saboda haka sai muka je, muna zuwa bayan an gabatar da ƙara sai alkali ya ce shi ya ɗaga wannan shari'a. To tunda ya ɗaga wannan shari'a, shi wanda ake ƙara a kansa ai kaga kotu za a kai shi.
Gidan yari dai.
A gidan yari za a kai shi, a je a aje shi har sai ranar da
lokacin ƙara ya zo.
Ya ce ya ɗaga ƙara sati 2. To dalilin tafiyan Aminu gidan yari kenan.
Na'am, a wancan lokacin.
A wancan lokaci.
To wannan dai waƙar Hasbunallahu kenan da na tabbatar da mai sauraro Ya yi fice, lokaci ya ja. Daga wancan lokacin zuwa yanzu an warware matsalar gabaki ɗaya ko kuma dai an dai wuce wajen?
Ai abin da yake faruwa shine har yanzu magana da ake yi, sun kasa bayyana cewa ga dalilin da yasa saka kama Aminu Ala, ko ga hujjarsu na kama shi Bashir Ɗandago ko wani duk wanda aka kama.
Wannan ko yana da alaƙa da amfani da kuka yi da kuramen baiti?
Shi ne dama, ai a cikin waƙar mu ba mu ce gwamnati ba, ba mu kirawo Shekarau ba, babu wanda muka kira shi muka alakanta shi da waƙar ko muka ambace shi a cikin waƙar. Mu dai mun kai ƙarar mu wajen Allah, muka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma iya abin da zamu iya yi kenan.
Za ka iya tuna ɗaya daga cikin baitutukan da ka yi a waƙar?
Eh, kai, anya.
Ko gudun hau kake har yanzu?
Anya.